وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبارك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna masu ƙara jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala bisa ni'imta mu da ya yi ya tsawaita rayuwarmu ta kawo wuni na Laraba, daren Alhamis kenan, Laraba 15 ga watan Shawwal, hijira shekara 1445, wanda ya daidai da 24 ga watan huɗu shekara ta 2024 miladiya. Allah Maɗaukakin sarki cikin rahamarsa yau ma ya sake ƙaddara haɗuwanmu cikin wannan masallaci mai albarka, Masjidin Sahaba, cikin garin Gumau. Allah Maɗaukakin sarki muke roƙo ya ƙara ma wannan gari albarka, Allah ya ƙara masa kariya da aminci, ya albarkaci al'umman garin, ya albarkace su cikin sana'o'insu da ayyukansu. Allah ta'ala ya ƙara ɗaukaka sunnan manzansa a cikin wannan gari da sauran garuruwan musulmi baki ɗaya. Insha Allahu yau ma za mu ɗora daga inda muka tsaya a karatunmu cikin littafin Tariqus Salihin ila Rabbil Alamin na babban malami Ashek Dr. Wahid Abdulsalam Bali hafizahullahu ta'ala. Littafin Tariqus Salihin ila Rabbil Alamin. Yau za mu yi darasi na 123 a cikin wannan littafi, shafi na 233, a nan za mu ɗora. Gabanin shiga cikin karatu ɗin, ɗazu-ɗazun nan nake samun labarin rasuwa har guda biyu da aka yi. Rasuwa na farko shine a maƙwabtarmu, maƙwabtan masallaci, gidan Malam Shehu Wul, akwai ɗansa Suleiman wanda matarsa Allah ya ƙaddari rasuwanta, ta je gaisuwan sallah wajen iyayenta, Allah bai ƙaddari za ta dawo ba, Allah ya karɓi rayuwanta a can. Muna addu'a Allah ya gafarta mata, Allah ya yi mata rahama, Allah kuma ya ba da haƙurin wannan rashi da aka yi. Bayan ita, ɗazun nan kuma nake samun labarin rasuwan Alhaji Garba Baiwa, wanda shi ma ya rasu ɗazun nan. Shi ba a ma yi jana'iza ba tukuna, sai gobe in Allah ya kai mu da safe za a yi jana'izansa a tashan a nan garinsu, tashan famfo. Shi ma dai muna addu'a Allah ta'ala ya gafarta masa, Allah ya yi masa rahama, Allah ya tayyaba abin da ya bari na zuri'a. Wanda kuma wannan ita ce hanyar da kowa daga cikinmu yake kai, kuma dole sai ya bi ta, ko ya shirya ko bai shirya ba, ko ya yarda kuma ko bai yarda ba. Shi yasa babban abin da yake wajibi akan mutum shine yin shiri ma wannan tafiya, tunda babu fashi. Inda a ce ana iya mutum yana iya tsallake mata ko ya tsere mata, to sai ya yi masa wasa. Amma tunda dai babu makawa sai an tafi, to babban abin da ya kamata wa mutum shine ya guzuri. Tafiya ce mai nisa, mai tsayi, kuma wani baya iya taimakon wani a cikinta, kowa shi yake riƙon guzurinsa. Allah ta'ala ya ba mu ikon yin guzuri na alkhairi. Su kuma da su da sauran 'yan uwa musulmi da suka rasu duka muna addu'a Allah ya gafarta musu, Allah ta'ala ya yi musu rahama, mu kuma Allah ta'ala ya sa mu cika da imani. Allah ta'ala ya ba mu ikon yin guzuri irin na tsoronsa, wanda idan lokacinmu ya yi tafiyan namu za ta yi kyau. Domin duk wanda ya mutu to ɗayan abubuwa guda biyu, ko dai ya zama lokacin tafiyansa ya haɗu da mala'iku masu fararen fuska, ko kuma masu baƙaƙen fuska, kamar yadda manzon Allah sallama ya sifanta haka. Mala'ikun nan kashi biyu ne, imma mala'ikatun sudul wujuh wa imma mala'ikatun bidul wujuh. Ko dai mala'ikun da su karɓi ran mutum su zamo masu fararen fuska ko kuma masu baƙaƙen fuska. Masu fararen fuska su ne mala'ikun rahama, wanda wannan mala'ikun in suka zo karɓar ran mutum za su zo masa ne da fararen kaya a bisa kyakkyawan yanayi da hankacif mai ƙanshi fari, kuma su karɓi ransa a cikin nishaɗi da ɗebe kewa. Suna yi suna tatsa kamar yadda Allah ta'ala ya ce wannashiɗati nashta. Su ko ɗaya ɓangaren na biyu su ne suke zuwa wa mutum da sifa mummuna, da baƙaƙen kaya, da baƙaƙen fuska, da kuma hankacif mai wari mai ƙaya a cikinsa, wanda kuma nan da su karɓi, da su fisgi ransa da tsanani, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wannazi'ati gharqan. Da haka kullum mutum ya roki Allah madaukakin sarki sa'ar rayuwa da sa'ar mutuwa. In Allah ya maka sa'a a rayuwa, to za ka rayu hayatan tayyiba. In Allah ya maka sa'a a mutuwa, to za ka yi mutuwa, mutuwa wacce take abun sha'awa. Kuma duk wanda ya samu rayuwa mai kyau ya kuma yi nasara a mutuwarsa, to tabbas makwancinsa zai faranta masa rai. Dama manzo Allah ya faɗa mana shi kabari imma rawdatun min riyadil janna wa imma hufratun min hufarin niran. Shi kabari ko dai ya zamo dausayi cikin dausayin gidan aljanna, ko kuma ya zamo rami daga cikin rami irin na wuta. To daga nan kuma in Allah ya tsallakar da mutum wannan, to alama ce ta cewa abin da zai biyo bayan wannan ya fi daɗi. Sayyidina Usman bin Affan radiyallahu anhu ya kasance duk lokacin da ya ga sabon kabari sai ya yi kuka. Wata rana wanda suke tare da shi suka tambaye, suka ce da shi, ya amiral mu'minina, me ke sa ne duk lokacin da ka zo ka ga sabon kabari sai ka yi kuka? Ya ce musu ba wani abu yake sa ni kuka ba, saboda abin da nake tunani shine wannan wajen da kuka gani fa shine awwala manzilatun min manazilil akhirah. Wannan shine farkon masauki daga cikin masaukai na tafiya lahira. Idan yayi kyau, to abin da zai biyo bayan shi ya fi shi kyau. In yayi muni, to abin da zai biyo bayan shi ya fi shi muni. Allah ta'ala muke roƙo ya mana kyakkyawan cikawa, ya kuma azurta mu da kyakkyawan makwanci a kabarinmu, ya kuma tashe mu a cikin tawagan bayinsa na ƙwarai. ‘Yan uwa, mutuwa gaskiya ce, kuma ita ce gaskiyan da ba a musunta. Ita ce gaskiyan da ba a musu. Duk wani abin da kake gaskiyan da kake iya ƙaryatawa, to mutuwa ba ta ciki. Domin in mutum ya ƙaryata shi da kanshi zai zo ya ƙaryata kansa. Domin ba wanda za ka gan shi ka tambaye shi ina baban shi, in ya ce gashi, tambaye shi kakansa, in ya ce gashi, ina wanda ya haifi kakan, in ya nuna bai sai nuna maka wanda ya haifi wanda ya haifi kakansa ba. Ina ya tafi? Ko faɗowa kawai ya yi wanda ya haifi kakan, babu wanda ya haife shi. Da haka ya tafi, yadda ya tafi nan shi ma zai tafi. Shi yasa wata rana ina yawan maimaita wannan abu a majalisi da munasaba daban-daban. Wata rana wani mutum ya zo ya samu wani yaro yana wasa, ya ce ma yaron, ainal Imran? Ya ce, kai yaro, ina rayuwa take? Yaron yana wasan shi kawai, da ya daga kai sai ya nuna masa wani tudu, ya ce masa tana nan a bayan nan, inda ake rayuwa, wajen rayuwa, tabbatacciyar rayuwa, to ka je bayan nan. Mutumin yana zuwa ya hau kan tudun nan ya leƙa kawai sai ga makabarta ne. Sai ya dawo ya yi sami yaro, ya ce, kai yaro, sa'altuka anil Imran, tambayan ka fa na yi game da rayuwa, sai ka nuna min nan, kuma da naje sai na ga kabari ne inda ake busne mutane. Sai ya ce, eh, saboda ni li anni ra'aytu an-nasa yantaqiluna ilaiha wa la yarji'un. Ya ce saboda na ga mutane nan ake kai su, amma har yanzu ban ga wanda ya dawo ba. Da haka sai na gane cewa ashe can ne rayuwar. Wannan fa yaro ne ƙarami, fitra kenan, fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha. Kullu mauludin yuladu ala al-fitra. Da haka fitra ta tabbatar da cewa lalle lalle akwai mutuwa, kuma bayan mutum ya mutu akwai rayuwar da za ta biyo bayan wannan mutuwa, kuma wannan ita ce rayuwa ta haƙiƙa. Allah madaukakin sarki cikin Alƙur'ani mai girma yake cewa ma hadhihi hayatid dunya illa lahawun wa la'ib wa inna ad-daral akhirata lahiyal hayawan. Allah ta'ala ya ce wannan rayuwar duniyan ba kuma ba ne, wasa ne kawai da wargi, kamar wasa da wargi ne kawai za a yi a watsi.
Shikenan an watse, kowa bai san matsayin kowa ba. Inda za a gano matsayin shine abin da lokacin da hakikanin za ta zo. Shi yasa Allah ya ce to ku sani lallai rayuwar duniya, gidan lahira, wa inna daral akhirah, lallai gidan lahira, falahiyal hayawan, ita ce hakikanin rayuwa. Allah ta'ala ya samu dace. Insha Allah darasin mu zai ci gaba a babin da muka fara makon da ya gabata, shine fadlu itizalin nasi fi awqatil fitan, falalan mutum ya fita ya ƙaurace wa mutane a lokacin da fitina. Mun yi bayanin fitinan nan shine duk lokacin da ka tsaya ka yi nazari ga auna rayuwar da mutane suke ciki da rayuwa na addini, yadda musulunci ya yadda ka rayu, sai ka fahimci rayuwarka kashi 70% halaka za ta zamo, ba yadda za ka yi ka kare kanka. Kashi 30 ne za ka iya bin Allah, amma kashi 70% in dai kana tare da mutane sai dai ya zamo saɓon Allah kake yi. To kaga a lokacin rayuwanka ba ta yi balansin ba. To in ka tsinci kanka a irin wannan lokaci, to fita ka bar cikin mutane ka je ka rayu a jeji kai kaɗai shine alheri, kuma balma falala yake da shi. Amma duk lokacin da kake cikin mutane ya zamo za ka iya samun mafi rinjaye na rayuwarka da'a wa Allah ne, waɗansu ‘'yan ƙananun ‘'yan takaitattun lokuta ne za ka iya ɗan zarmewa kaɗan kaɗan, ba za ka iya kare kanka daga saɓon Allah a lokacinsu ba, a cikin a kansu ba. To a wannan lokaci zama tare da su ka amfane su su amfane ka, a cutar da juna a yi haƙuri shi ya fi. Amma in har ka auna ka ga halakan da ke cikin mutane ya fi tsiran, ba yadda za ka yi sai ka halaka da yawa, to ka fita ka bar cikinsu ka rayu a jeji ya fi maka kwanciyar hankali. Kuma wannan shine ma abin da Allah ya fi so. Sai dai illa li alimin muta'un, sai dai ga malami wanda in ya faɗa ake ji, ana sauraron sa, yana nusantar da mutane kuma suna saurara suna gyara ayyukansu. Yubassaruhum bisawab, wanda yake nusantar da mutane abin da yake daidai. To shi kan in dai har zai faɗa a ji, to zamansa cikin mutane shi ya fi masa, saboda abin da yake rasawa idan aka auna da kuma amfanin da yake cikin mutane, to da a samu amfanin ya rinjayi cutarwa. Amma in har ya zan shi bai cikin waɗanda in ya faɗa ake sauraro a gyara, to shi ma duk da yana da ilimin ya fita daga cikin mutane ya je ya rayu a jeji shine tsiransa kuma shine kwanciyar hankalinsa. Wanda mun karanta aya da malam ya buɗe mana babin da shi, babin da ita, sannan muka karanto hadisai guda uku. Insha Allah za mu ci gaba kan hadisi na huɗu a cikin wannan babi. Allah madaukakin sarki muke roƙo ya mana jagora ya ba mu dacewa. Malam ya ce rawa Muslim an Abi Hurairata an Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi sallama annahu qala min khairi ma'ashin nasi lahum rajulun mumsikun inana farasihi fi sabilillah yatiru ala matnihi kullama sami'a hay'atan aw faza'atan طار عليه يبتغي القتل والموت مظانه, أو رجل في غنيمة في رأس شعفة من هذه الشعف أو بطن واد من هذه الأودية يقيم الصلاة ويؤتي الزكاة ويعبد ربه حتى يأتيه اليقين ليس من الناس إلا في خير. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaice shi rahmatullahi alaihi daga sahabi Abi Hurairata, Allah madaukakin sarki ya ƙara yadda da shi. Sayyidina Abu Hurairah radiyallahu anhu ya ce daga manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi, annahu qala, manzon sallama ya ce min khairi ma'ashin nas, yana daga cikin mafi alkhairin rayuwar mutane. Ma'ash ita ce rayuwa ɗin kenan, yadda mutum zai rayu ko abin da mutum zai rayu da shi, wanda kenan ka ce rayuwar ɗan adam daga cikin alkhairin rayuwar wanda yake mafi alkhairi, lahum rajulun mumsikun inana farasihi fi sabilillah, shine mutane ya zanto su samu mutum wanda yake ya riƙi akalan abin hawansa, ka ce dokinsa ko wani abu mai kama da haka, ya riƙi wannan ne yana Yaƙi don yaɗa addinin Allah. Ya tsiru ala matnihi, yana tashi yana tafiya akan abin hawan nan nashi. Matni shay'i shine zahari, ina fata an fahimta. Domin ma'anar matn shine dukkanin abin da kullama salaba wartafa, duk abin da ya haɗu ya ɗaukaka, to ana kiran shi matn. Shi yasa matanin hadisi ake kiransa da suna matni, ina fata an fahimta. Can na hadis, saboda magana ce aka ɗauko ta daga wane zuwa ga wane zuwa ga wane, aka kai ta har wani mataki. Kaga kenan abin an haɗa shi sai kuma ya ɗaukaka ya kai wani matsayi, shi yasa ake kiransa matani, ina fata an fahimta. To mutumin da zai hau kan abin hawansa ya riƙa tafiya, kullama sami'a hay'atan, duk lokacin da ya ji kira, in ya ji sauti na hayya alal jihad, a fita zuwa ga jihadi, zai hau kan abin hawan sannan ya riƙe akalanta ya nufi wajen. Au faza'atan, ko kuwa ya ji kururuwa na yunƙuri, alaman yunƙurin maƙiya sun taho, to zai tashi ya tafi. Domin dama shi jihadi yana hawa kan mutum ta hanya biyu: ko dai ya zamo shugaba ya sanya ka cikin sojojin da za su tafi yaƙi, ina fata an fahimta, a sai a lissafa ka a ciki, to a lokacin tafiya jihadi ya kama ka. Lokaci na biyu shine lokacin da ya zamo kuna gida sai maƙiya suka kawo hari, to wannan lokacin baka jiran umarnin shugaba cewa sai an lissafa ka a cikin sojojin yaƙi. Kowa a lokacin sojan yaƙi ne, dan ba za ku bari a cinye muku garin ku da yaƙi ba, ina fata an fahimta. Shi yasa manzon sallama ya ce kullama sami'a hay'atan aw faza'atan, duk lokacin da ya ji kira na a fita yaƙi ko kuma ya hau kan abin hawansa domin ya tunkare su. Tsara alaihi, ma'ana kenan zai tashi ya fita akan wannan abin hawan nashi, yabtaghil qatla, ya tafi ne yana neman mutuwa, kisa, wal mauta madhannahu, yana neman kisa da mutuwa a inda ake tsammanin za a samu. Ina fata an fahimta. Mazanin shay'i kenan, shine inda ake tsammanin za a samu abu. To wannan mutum yana daga cikin mafi alkhairin mutane da suke rayuwa rayuwa mai kyau, shine wanda kullum a shirye yake ya ji ga kira na musulunci domin a je a sadaukar da rayuwa don ɗaukaka addinin Allah. Aw rajulun fi ghunaymatin fi ra'si sha'afatin min hadhihi sha'af, ko mutumin da yake cikin gunaima. Gunaima tasgiri ne na ghanam. In aka ce ghanam su ne dabbobi, awaki da tumaki masu yawa. Amma tunda aka ce gunaim an masa tasgiri, ana nufin yan awakin nashi kenan ma ba ma wani yawa suke da shi ba, yan kaɗan ne, bai shige iya abin da zai iya shine riƙa rayuwa mai yiwuwa da nonon da zai riƙa tatsa a ciki, amma ba su da yawa ta yadda in zai rayu da su zai riƙa rayuwa ne kawai cikin haƙuri. Ba su kai yawan da zai iya ɗauka ya sayar ya yi wancan buƙatan, ya yi wancan, ya yanka, ya yi kaza, ya yi kaza ba, amma dai ya fiye masa don ya tsira da addininsa da mutuncinsa, ya yi haƙuri da 'yan dabbobin nan nasa 'yan kaɗan, ya je ya rayu a dutse don ya tsira da addininsa. Ina fata an fahimta. Shi yasa manzon sallama ya ambaci abin da ƙanƙantawa, ya tasgirin abin, ya ƙanƙanta su. Gunaima shine kamar misali mutum ne mai suna Usman, sai a ce Usaiman, tasgirinsa kenan. Kamar babun a ce buwaibun, yar ƙofa kenan. In aka ce babun ƙofa sosai, in aka ce buwaibun ana nufin yar ƙaramar ƙofa. Kamar kitabun a ce kutaibun, littafi, kitabun, kutaibun ɗan ƙaramin littafi. Ina fata an fahimta. Ɗalibun, tulaibun. In aka ce ɗalib ɗalibi, tulaibun ɗan ƙaramin ɗalibi. Shine gunaimatin ya cikin aw rajulun fi gunaimatin, ko wani mutum a cikin yan wasu yan tumakinsa, fi ra'si sha'afatin min hadhihi sha'af, a saman tsauni daga cikin waɗannan tsaunukan, aw batni wadin min hadhihi al-awdiya, ko a cikin wani kwari cikin waɗannan kwazazzabo da ake da su. Kenan ko yana sama a tsaman tsaunin dutse yana rayuwa, ko kuma a'a ya samu wani ɗan kwari tsakanin dutse da dutse, wani kwafa, a nan yake rayuwa, amma da 'yan dabbobin da ba su taka kara sun karya.
Amma tare da hakan manzon sallama ya ce yuqimus salah, yana tsaye da sallarsa. Kenan gashi ɗan abin da yake da shi na rayuwa bai taka kara ya karya ba, amma dai ya gode wa Allah akan wannan, kuma yana neman tsira a kai, kuma hakan bai hana shi ya tsaye da sallarsa ba. Kenan bai zamo cikin mutanen da suka ɗauka talauci yana daga cikin abin da zai hana ka nutsuwa a sallah ba, kamar yadda da yawa mu mutanen mu abin da suke da fahimta kenan. Duk inda da a yi sallah a cikin nutsuwa ya ce kai ina wannan sallan shi ba na masu damuwa ba ne. Ba tsawaitawa aka yi ba, kawai nutsuwa aka yi a sallan, amma shi a wajensa an tsawaita. Duk sallan da za a yi ta idan da ita sallah mai raka'a huɗu daga minti 10 yayi ƙasa, babu maganar tsawaitawa a ciki. Ba maganar tsawaitawa a ce tun daga iƙama a kammala sallah duka a idar a sallame ba a ci minti 10 ba kuma a ce an tsawaita, to ta ina ne tsawaitawan yake? Ba maganar tsawaitawa a ciki. Manzon Allah sallama fa sallan azhar akan yi iƙama ya kabbaran harama a raka'an farko, wani yana can gefen gari zai tashi ya ɗauki nemi abun alwala ya je ya yi tsarki, bayan ya biya buƙatansa ya zo ya yi alwala ya kuma taho ya shigo masallaci a nutse kuma ya samu raka'an farko. Ba shi aka ce mai koyi da shi ba, kuma shi ya ce kara tsawaita, kuma bai yadda a tsawaitan ba. To ya wanda ma bai kai nashi ba kuma kake yi shi sunan ya tsawaita? Ba an yi ta karanta mana surorin da yake karanta a salloli a nan ba. Sallah kaza yana karanta sura kaza, sallah kaza yana karanta sura kaza. Yanzu kana nufin akwai wani limamin da ya sai karanta irin wannan sallolin abin nan a saur abishi? Yanzu a ɗauko suratul sujada a sallan asbahi, karatu mutarassil har a kai ƙarshe a raka'a farko, a raka'an farko, ya kake gani? Irin su suratu Qaf. Yanzu a kutubar juma'a fa, kutubar juma'a manzo Allah yana karanta suratu Qaf gaba ɗayanta tare da bayanin da yin sharhinta. Akwai matan da ta ce ita bata haddace suratu Qaf ba sai a mimbarin manzon Allah sallama, saboda yawan huɗuba da ita da yake yi. Yawan yin huɗuba da ita da yake. Ka duba da suratu Qaf, a karanta ta a yi bayani akan saƙon da ke cikinta. Minti nawa kake tsammanin zai ɗauka? Shi yasa duk lokacin da ka karanta aya ko hadisi aka ce to yadda zaka fahimci saƙon, to sai ka ga yaya manzon Allah ya aikata, ya yi aiki da ayan ko hadisin, ya sahabbansa suka yi. A nan ne zaka fahimci haƙiƙanin saƙon da ake so a idan. Amma in kana amfani da larabcinka wajen fahimtar ma'anan abin, to za ka yi gurguwan fahimta. Kowane abu in ya faɗa to zai baka, za ka ga aikinsa da na sahabbansa zai fassara. Kuma abin da yake ƙara ƙarfafa abin shine aikin sahabbai, saboda in aikinsa ne wani za a iya ce ma a khususiyya ne, wannan aikin shi kaɗai yake ɓanta. To sahabbansa su ma suna da khususiyya ne? Ba wani mai khususiyya in ba annabi ba. Annabi ne kaɗai Allah yake keɓance shi da wani abu daban na aiki ya ɗora masa, bai ɗora ma wani ba. Amma bayan shi ba wanda ake masa wannan khususiyya. To wannan bawan Allah daga cikin mutane mafi alkhairi da manzon sallama yayi magana a kansu shine gashi a yanayi na talauci, gashi a jeji yake rayuwa, amma dai tare da hakan yuqimus salata, yana tsaye da sallah. Ba a ce ya amalu salata ko ya fa'alu sala ba, bal yuqimus sala, yana tsaye da sallah. Kenan yana yin ta a lokacinta, zaɓaɓɓen lokaci na sallan, kamar yadda kuma yana yin ta yadda shari'a ta ce a yi. Wa yu'ti zakka, sannan kuma yana ba da zakka. Abinda Allah ya hore masa da ya kai zakka, duk da ya ware baya cikin jama'a don ya tsira da addininsa, kuma dai bai manta da zakka ba. Yakan yi lissafi da cire lissafin zakkansa ya zo ya raba wa masu rabo. Wa ya abudu rabbahu. Manzo Allah ya dunkule abin da ya duka ya ce wannan mutum fa yana bautan ubangijinsa a can din a jejin, amma yana nan yana bautan Allah. Hatta ya atiyahu al-yaqinu, har yaqini ya zo masa. Me ake nufi da yaqini? Ita ce mutuwa. Ina fata an fahimta. Ita ce mutuwa. Kamar yadda Allah ya ce wa abudu rabbaka Hatta ya atiyakal yaqin, ka bauta wa mahaliccinka har sai yaqini ya zo maka. Yaqini ita ce mutuwa, ba yaqini na yan ɗariƙa ba. Yan ɗariƙan sufaye su ne suke magana cewa yaqini wai a duniya ne, har sai in a zuciyanka ka sami yaqini, ka gamsu cewa yanzu ka yi bautan da ya kamata ka tafi aljanna, to daga nan sai ka koma iskanci. Haka suke yi. Wala wani abun da aka ji ana faɗa ka ɗauka kamar wai ana sharri ne, wallahi babu sharri a ciki. Ni akwai wanda muka yi karatu da su a haya Islam, wasu abubuwa da suke yi, wala muka yi muna magana su suka ce ai su akwai wani wuridin da suke yi wanda ladansa girmansa ya kai ga ana kar he ka bi Allah bashi, saboda yawan ladan ya kai babu aljannan da Allah zai iya saka maka da shi. Da haka sai ka aikata wani abu na zunubi sai ya dan cinye abin da ya hau kai din, shine sai a zo a yi balance, sai a samu daidai aljannan da za su kaka. Da gaske suke ɗaukan suke yin wannan abu. Da haka so a wajen sata ya tiya kal yaqin shine sai a zuciyanka ka yi yaqinin cewa yanzu kai dan aljanna ne, to daga nan kawai sai ka daina sallah. Shi yasa da ka ji an ce akwai malaman su da shugabannin su, mutum yakan kai matakin da ba zai yi sallah ba, ba zai yi zakka ba, zina a wajensa ba haram ba ne, komai ma ya aikata babu laifi, zai yi kisan kai ba komai. Wata rana wani shehun su ana zaune, wata mata ta zo masa da ɗa ko ‘ya'ya, ta zo buƙata na waɗansu ɗawainiya na yara. Aka ga ta san shi ba, kuma ta zo da waɗannan yara, kuma ga kamannin yaran da shi. Shine ake, kuma ba a san yaushe ya auren ba. Shine kawai sai yan yara suka zo ya rungume su, ya zaunar da su, suka abin nan, ai ƴaƴansa ne, kuma ya ce musu ƴaƴansa ne. Akarama kallah, to ai yaushe kai auren kuma gashi matan gudu? Sai ya ce ai waɗannan ƴaƴan ya auri uwarsu ne, ya haife su a ayyamillah. Ba Allah ta'ala ya ce wa zakirhum bi ayyamillah ba? To wai ayyamillah ɗin nan a waɗansu kwanaki ne da aka fita daga duniya ka je ka shiga can, amma ba kowa yake iyawa ba, sai ka kai wani mataki. Abubuwa iri-iri gashi nan da za ka riƙa gani, kawai sai dai Allah ya kare mu. Eh, Allah ya kare mu. Shi yasa ba a wasa da karatun aƙida. Wallahi in baka yi ƙoƙari ka fahimci aƙida ba, za ka yi asaran addininka. Da haka hatta ya tiyahul yaqin bi ma'ana hatta ya tiyahul maut. Ya ta bautan Allah a wannan yanayi da yake ciki har mutuwa ta zo masa. Laisa minan nasi illa fi khair. Shi bai ba komai ba ne cikin mutane, kawai in ka gan shi ya cikin wani abu cikin mutane, to akan wani abu cikin jama'a ba, ba ruwansa. Suna hayaniyansu, a buɗe majalisi, a yi musu, a yi hisabi ma wancan, a yi gulma ma wancan, a yi kaza, a yi kaza, ba ruwansa. In ka gan shi ya zo ne da a yi sallah, in ka gan shi ya zo saye ne da sayarwa ne take, in ka gan shi jana'iza ne, in ka gan shi gaida marar lafiya, in ka gan shi ya zo nasiha ma wani, shikenan. Majalisin hira a saboda majalisi duk inda majalisi suke guda 100, guda 99 majalisi ne na saɓan Allah. Ba a zama a tashi ba a saba wa Allah ba. Da haka shi don ya tsira da addininsa ba ruwan shi da waɗannan. In ka gan shi a cikin mutane to ya zo ne da alkhairi. A cikin mas'alan da alkhairi ne cikin ta tsantsa shine kawai da gan shi yana mu'amala da mutane, amma duk abin da ba alkhairi ba to baya ciki. In kana son ganin shi, je ka ci ka same shi a cikin dabbobinsa. In baka kai wancan matakin ka shiga dabbobi ba, in ana neman ka aje a same ka a shagonka, a same ka a ƙofar gidanka a zaune, a same ka a kaza, a same ka a masallaci, shikenan. Amma daba daba mazauna yan hisabi wa mutane, a wannan kar a san kanka wajen, ka nema wa kanka zaman lafiya. Mutum ya zamo da irin wannan sifa na ƙauracewa da shiga cikin mutane, ya keɓance kansa ya ci gaba da bautan Allah da cin halal da ba da haƙoƙin Allah, shine abin da ya fi masa alkhairi. Matuƙar ya san shiga cikin mutane Ɓarnan da ke cikinsu ya fi alkhairin da ke cikinsu yawa. Allah ta'ala ya kare mu. Hadisi na gaba, malam ya ce rawat Tirmidhi wa qala hasanun gharibun an ibn Abbas anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallama qala: ala ukhbirukum bi khairin nasi? Rajulun mumsikun bi inani farasihi fi sabilillah. Ala ukhbirukum billadhi yatluhu? Rajulun mu'tazilun fi ghunaymatin lahu yu'addi haqqallahi fiha. Ala ukhbirukum bi sharrin nasi? Rajulun yus'alu billah wala yu'ti bihi. Wannan hadisin Imamu Tirmidhi ya rawaice shi rahmatullahi alaihi, kuma ya ce hadisi ne hasanun gharibun, daga Sayyidina Abdullahi dan Abbas, Allah madaukakin sarki ya ƙara masa yadda da shi da mahaifinsa. Ya ce lallai annabin Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi, ƙala ya ce: ala ukhbirukum bi khairin nas? Ya ce shin bana ba ku labari game da waye mafi alkhairi cikin mutane ba? Sai ya fara lissafa wa sahabbai, ya ce wanda ya fi alkhairi cikin mutane shine rajulun, mutumin da za a tarar da shi mumsikun bi'inani farasihi fi sabilillah, ya riƙe, yana riƙe da akalan dokinsa ko kace abin hawansa, yana shiri a ce masa a fita don jihadi a ɗaukaka addinin Allah. Wannan shine mutumin da ya fi alkhairi cikin mutane, saboda duk abin da za ka yi a bayan ƙasa babu abin da za ka yi ka burge Allah saboda ka zamo cikin mutane masu ba da kariya da kuma yaɗa addininsa. Wannan shine aiki mafi albarka da za ka yi Allah ta'ala ya fi son ka. Sannan ya ce ala ukhbirukum billazi yatluhu? Ya ce shin bana ba ku labari game da waye yake bin sa ba? Kenan wanda yake bin sa a matsayin matsayi, ta fuskan matsayi da daraja da alkhairi. Sai ya ce da su shine rajulun, a samu mutum mu'tazilun fi ghunaymatin, mutumin da ya mu'tazil, ya fita ya keɓe, fi ghunaymatin, a cikin 'yan dabbobinsa, ghunaymatin lahu, 'yan dabbobinsa da yake da su, yu'addi haqqallahi fiha, amma yana ba da haƙƙin Allah a cikin dabbobin. Kenan bai hana zakka ba, yana ya keɓanta, ya ware, yana rayuwa cikin dabbobinsa, amma duk shekara in ta kewayo yana cire zakkan dabbobin nan yana ba wa wanda Allah ta'ala ya ce a ba su. Sannan yana daga cikin ba da haƙƙin Allah cikin sha'anin dabbobi shine kiyaye musu haƙƙinsu, kamar yadda muka karanta satin da ya gabata. Su ɗin ya zamo kana ciyar da su da halal kuma kana kula da lafiyansu. Amma wanda zai kaɗa dabbobinsa su je gonakin mutane, kamar yadda waɗansu iyayenmu suke Fulani, wai har ma suna canfawa dabbobi ba za su yi albarka ba, ba za su yaɗu ban ba suna cin haram ba, saboda huɗuban shaiɗan. To wannan baya daga cikin wannan. Kuma duk abin da suke ci ɗin nan na mutane da a yi hisabi, ya an biya a lahira, kuma mutum ba zai amfane su ba. Shi yasa da yawa ba sa cin moriyan dabbobin, sai su yi ta wahala, ba sa ganin albarkan. Amma ka lura da wanda suke da ƙoƙarin kiyayewa, za ka ga dabbobin nasu ko ba su da yawa, amma da ka gansu a cikin nutsuwa tsaf tsaf, da su yi addinin su, su ci su sha su yi tsafta. Amma waɗanda suke fantamawa su ci haram, su tura dabbobin su yi ta'adi wa mutane, to za ka ga Allah ya kwashe musu albarka a cikin dabbobin. Ga dabbobin amma ba sa amfana da su, sai dai su yi ta wahala, ga ƙazanta, ga rashin jin daɗi, ga rashin kwanciyar hankali, saboda zaluncin da suka yi na mutane. Wani wanda za ku je ku tura dabbobi su ci gonansa, mutum ne talaka, wani Allah ma da bashi ya haɗa ya yi gonan. Ya za ka yi ka sa dabbobinka su ci wannan abin ka ce da ka zauna lafiya? Wala ba za ka zauna lafiya ba. Kuma shi yake kawo wani lokaci annoba ya shiga cikin dabbobin, sai ka ɗauka ko wani ya yi feshi a gonansa, ba abin da ya fesa a gonan. Kawai ka sa dabbobinka sun je sun ci gonan wani bawan Allah da Allah yake ƙauna, ya yi Allah ya isa. Da haka sai ka ga dabbobinka kawai sun kamu da ciwo. Rana ɗaya ka ji an ce maka shanu 10 sun kasa, washe gari 20 sun kasa. Kai ta asara saboda ka yi zalunci. Da haka mu kiyayi zalunci, zalunci ba abin alheri ba ne. Wanda a nan manzon sallama yake yabo a kansa shine mutumin da yake da 'yan dabbobinsa Yake kiyaye hakkin Allah a cikinsu, ba dai sa su ci haram ba, zai yi ƙoƙari ya nema musu abin da su je fita kiwo da addansa da komai don ya saro musu ganye idan ciyawa ya ta yi ƙaranci, su ci halal. Sannan kuma duk shekara zai yi lissafi ya cire hakkin Allah na zakka ya bayar. Manzala ya sake cewa ala ukhbirukum bi sharrin nas, ya ce shin bana ba ku labari in sanar da ku waye mafi sharrin mutane ba? Yace to in ba ku san shi ba, rajulun shine mutumin da yus'alu billah, za a zo a roƙe shi a ce masa wane don Allah ka yi mana kaza, don Allah ka yi haƙuri, don Allah ka ba da kaza, don Allah ka taimaka. A roƙi mutum a haɗa shi da Allah akan wani al'amari, ko ya yi abin ko kar ya yi abin, kuma yin abin alheri ne, gujewa abin shine abin da ya kamata. Kenan a roƙi mutum don Allah akan wani abu, amma wala yu'ti bi, ba zai ba da wannan abin don Allah ba. To wannan shine mafi sharrin mutane. Wani ya zo ya same ka ya roƙe ka ya ce don Allah ka taimaka min, yunwa nake ji, ina neman abin da zan ci. Kana da abin da zaka bashi, ka gagara bashi. Manzo Allah ya ce to wanda yake da wannan sifan shine mafi sharrin mutane. Wani ya zo ya roƙa ya ce don Allah ka taimaka masa, yana da marar lafiya, ka taimaka masa da wani abin da zai ji na hidiman jinya. Wanda aka tambayan yana da abin da zai bayar sai ya hana. To ya faɗa cikin mafi sharrin mutane. Da haka manzon sallama ya ce duk wanda ya roƙe ka don Allah to ka bashi abin da ya roƙa. Matuƙar kana da shi kuma in ka bashi ba za ka cutu ba, to ka bashi wannan abu. In ko ka hana shi to wallahi kai ma ba za ka amfani wannan abun ba. Kuma wallahi in kowa ya je riƙa aunawa a rayuwarsa, duk lokacin da wani ya zo ya tambaye ka don Allah ka taimake shi da wani abu, kana da abin ka hana, to ka jira ka ga abin da zai biyo bayan haka. Sai wani abu ya taso maka na ba gaira ba dalili, ka kashe abu kamar wannan kuɗin ko sama da haka. Ko kana zaune a ce ga shi can mai mashin ya bugi yaronka, ko an gama abinci wani ya kaɓance, ko ba a sani ba kananzir ya zuba. Ko wata wacce kake yaudara ko take yaudaranka ta ma flashin ba kuɗi a wayan haka, ba shiri da ka sai kati na wannan kuɗin. Ko abubuwa dai da yawa. Duk lokacin da aka tambaye ka wani taimako don Allah, kana da abin ka hana, to kai ma ba za ka amfana ba, sai Allah ya jarabce ka da wani abin da ba lada, wanda za ka yi asaran wannan kuɗin, wanda da ka ba mu wancan na farko Allah zai baka lada, kuma ladan da zai baka ninninka maka zai yi. Abu na biyu shine Allah zai maye maka gurbin abu. Wa ma anfaqatum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Duk abin da kuka ciyar komai kankantansa, Allah zai maye muku gurbi. Abu na uku shine wannan bawan Allah ka kwaranye masa bakin ciki. Man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah. Duk wanda ya kwaranye ma wani mumini bakin ciki na duniya, Allah zai kwaranye masa na ranar lahira. Abu na huɗu, ka sanya masa farin ciki. Abu na biyar, yanzu ka sama wa kanka ƙauna tsakaninka da wannan bawan Allah saboda abin da ka yi masa. Shi yasa ko da ƙiyayya ne da gaba wani yake yi da kai ba gaira ba dalili, kai ka kyautata masa. Idfa billati hiya ahsan, Allah ya ce ka tunkuɗe da abin da tafi kyau. Idfa billati hiya ahsan sayyi'a, ka tunkuɗe mummuna da abin da tafi kyau. Idan ka zamo kana haka, mutum yana maka mummuna kana masa kyakkyawa, fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. Wata rana sai kaga mutumin da da yake adawa da kai ya dawo masoyinka, masoyin ma na kusa. Wa ma yulqaha illa alladhina sabaru Wa ma yulqaha illa zu hazzin azim. Amma ba wanda yake samun wannan, inji Allah, sai waɗanda suka yi haƙuri, ba masu samu sai wanda suke da rabo mai girma. Amma wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'iz billah. Idan shaiɗan ya zo ya fizge ka, yana so ya hana ka yin alheri dan ku zauna lafiya da 'yan uwanka, to ka yi gaggawa ka nemi tsarin Allah daga shaiɗan, domin shaiɗan ne. Innahu huwas samiul alim. Lalle Allah shi mai ji ne kuma masani ne. Don haka fitina ne mai girma Allah ya ba wa mutum abin da zai yi taimako da shi, a zo a roƙe shi, a haɗa shi da Allah, ya bayar ya hana. Yanzu wani har abin da ya fi sharri wajen hanawa yana hanawa shine ruwa. Wani sai kaga ruwa ne, ga rijiya ga bohol duk ya haɗa, amma ba zai bar mutane su amfana da shi ba, saboda jawo gayyato wa kansa fushin Allah. Ba kai kake tsatsafo da ruwan nan ba, Allah yake tsatsafo da shi. Kuma in ya ga dama ya sa rijiyar naka ta kafe, bohol ɗin ya kafe, kana nufin ka isa ka sake tono kuma ruwan ya fito? Wallahi sai in shi ya fitar da shi. Qul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghauran faman ya'tikum bima'in ma'in. Allah ya ce tambaye su, inda za ku waye gari wata rana ruwan da kuke amfani da shi ɗin nan, da rijiya da bohol bohol da bulbula da ake da su da rafuka duka sun kafe, akwai wani wanda ya isa ya kawo muku ruwa mai bulbula wanda za ku iya ɗiba ku sha, ku yi wanka, ku yi girki, ku yi sauran hidimominku da shi? Babu, sai Allah. Shi yasa daga cikin malaman Qur'ani suka ce idan aka karanta ayan nan akan so mutum ya ce Allahu Rabbul Alamin, tunda an ce faman ya'tikum bima'in ma'in, in hakan ya faruwa zai kawo muku ruwan da zai gudana, to sai ka ba da amsan cewa wanda zai iya shine Allah. Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa da rahama, a cikin tafsirin Raddul Azhan da ya zo kan wannan ayan ya ce an karanta ta ma wani kangararre, sai ya ce tsawa da hadiri ai zai kawo mana ruwa. Yana faɗan haka sai Allah ta'ala ya kafar da ruwan idonsa. Ido da kuke gani yana iya kallo ne saboda wannan ruwan, da haka sai Allah ya kafar da ruwan idonsa. Kaga ba maganin juyawa, ba zai motsa ba, kuma ba maganin kallo. Sai Allah ya fara nuna masa ishara daga kansa, ga gangan jikin nashi da ruwa, amma Allah ya hana ruwan ya zo idan. Da haka duk wanda ya roƙe ka don Allah ka bashi, matuƙar in ka bayar ba za ka cutu ba. Ina fata an fahimta. Allah ta'ala ya samu dace. Hadisi na gaba, rawa Ibn Hibban wa sahahu al-Albani an Ibn Abbas anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam kharaja alaihim wa hum julusun fi majlisin فقال ألا أخبركم بخير الناس منزلة؟ فقلنا بلى يا رسول الله. قال رجل آخذ برأس فرسه في سبيل الله حتى أقرت أو يقتل. أفأخبركم بالذي يليه؟ قلنا بلى يا رسول الله. قال امرؤ معتزل في شعب يقيم الصلاة ويؤتي الزكاة ويعتزل شرور الناس. أفأخبركم بشر الناس؟ قلنا نعم يا رسول الله. قال الذي يسأل بالله ولا يعطي به. Wannan hadisin yana kama da wancan wanda Imam Ibn Hibban rahmatullahi alaihi ya fitar da shi. Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya inganta hadisin daga Sayyidina Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda shi da mahaifinsa. Yace lallai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama kharaja alaihim wa hum julusun fi majlis. Manzon sallama ya fito sai ya same su suna zaune a wani wajen zama. Faqala, sai ya ce da su ala ukhbirukum bi khairin nas manzila? Yace shin bana ba ku labari cikin mutane waye yafi alkhairin masauki ba? Fa qulna bala ya rasulullah, sai muka ce muna so ya ma'aikin Allah. Qala, sai ya ce to rajulun akhidhun bi ra'si farasihi fi sabilillahi hatta uqirat aw yuqtal. Yace shine mutumin da yayi riko da kan Abin hawansa akan hanyar Allah har sai da aka soki abin hawan ko aka kashe shi. Wannan shi yafi alkhairi. Sai ya ce afa ukhbirukum billazi yalihi, shin bana ba ku labari da waye kuma yake bin sa a matsayi ba? Qulna bala ya rasulullah, muka ce muna so ya ma'aikin Allah. Qala, sai ya ce to imra'un mu'tazilun fi sha'abin yuqimu salah, shine mutumin da ya keɓance ya ware ya je yana wani tsauni, amma a can inda yake a tsaunin a wannan yankin yuqimu salata, yana tsaye da sallah, wa yu'ti zakka, yana ba da zakka, wa ya'tazilu shururan nas, yana nisantan sharrin halin mutane. In aka ce sharrin mutane, ba fa ana nufin kawai sai in za su cutar da kai su baka sata ko wani da yake ko ya zage ka ba. A'a, duk mutumin da zai zo kusa da kai ya saka saba wa Allah, to shi ma sharri ne tare da shi. Shi yasa duk wanda yake son zama da kai, amma in a zauna ya an kawo gulman wani, sai an yi giba, ko sai ya nemi ya sa ka kai wani kasuwanci na haram, to wannan mutumin zaman ka da shi sharri ne, masifa ne. Ina fata an fahimta. Da haka sharrin mutane kar mu riƙa hango abin kawai a ma'auni na wane ya zage ni ko ya ci dukiyana ko ya taɓa lafiyata ko kaza ko kaza. A'a, ai mafi sharrin mutane ma cutar wanda ɗan adam zai maka, sharrin da ya kamata ka tsorace shi game da mutum shine mutumin da zai jefa ka cikin halaka. Wanda zai jefa ka cikin halaka shine mafi sharrin mutumin da ya kamata ka fara tsere masa. In ko ka ƙi, to masifansa sai ta shafe ka. Dole sai wata rana abin da yake yi na ɓarna kai ma sai ka wani ɓangare ya shafe ka. Kamar da manzon sallama ya riga ya ba mu labari, ya buga mana misali da jalisu so ko da jalisu salih, abokin zama mummuna da kuma abokin zama na ƙwarai. Shi abokin zama na ƙwarai kamar misalin mai sai da turare ne. Shi mai sai da turare, ko ka sai turare ka sha ƙanshi, ko ya baka kyauta ka shafa ka sha ƙanshi mai daɗi, ko kuma dai in ma baka saya ba, bai baka ba, in dai kuna zaune da ka ji me ƙanshi mai daɗi. Shi ko mugun abokin zama kamar maƙeri ne, ko ya ƙona ka da wuta, ko ya buɗe ka da ƙura, ko ka fama da ƙarnin ƙarfe. Dole dai sai ɗaya ya samu. Da haka duk wanda yake da mu'amala da mummunan mutum, to ko dai ya ɗauki halinsa, ko kuma wannan ɗin ya aikata wani abu, masifan abin da ya aikata ta zo ta shafi wannan. Kamar yadda in aka kama wani da laifi, haka da a zo tunda an san ka da shi, kai ma a zo a kama kai, ka je ka ji jiki tukunna kafin gaskiyan ta bayyana. Wa ya jawo kansa? Kai. Akwai wani da aka kama mai laifi aka hukunta, to shi kuma wasa rabuwa, shi kuma halinsu ba ɗaya ba. Ashe wani ya taɓa masa wasiyin cewa wani eh kuna yawan kun shaƙu da wani, kuna yawan yawo tare, kai ko mun shaide ka ba halin ku ɗaya ba, shi kuma fa yana da matsala, ka fa kiyaye shi. Ba su rabu ba, yana ganin sun taso tun suna yara ƙanana, yanzu gashi sun kai shekara wajen 50 suna tare, yana ganin ba komai. Sai da waƙi'a ta hau kan wancan ɗin akan ɓarnan da yake yi, shi ma ya aka zo ta kai shi, sai da ya sha wahala tukunna aka gano ba halin shi ba ne. Shine wata rana suka haɗu da wani yake ce masa, wane ka gani, sai da na faɗa maka ka kiyayi wane, to gashi yanzu ga abin da ya faru, kai ma ka zo ka ji jiki a banza, kai ba da laifi ba. To in ma wannan bai faru ba, mutane za su riƙa kallon ka da wani ɓangare na mugun halin da yake yi, kuma ba kai saka hana su ba. Anil mar'i la tas'al wa absar wa absir an qarinihi, fa kullu qarinin bil muqarin yaqtadi, fa in kana dha khairin fa qarinhu tahtadi, wa in kana dha sharrin fa janibhu sur'atan. Game da mutum kar ka tambayi me ya halin wani ya yake, absir an qarinihi, kalli abokansa. Idan abokinsa da suka fi shakuwa mutumin alkhairi, mutumin kirki ne, to kai ma ka yi abokantaka da shi, shi mutumin kirki ne. Amma an kaga wanda ya fi shakuwa da shi mutumin banza ne, to shi ma mutumin banza ne, ka nisance shi da gaggawa. Domin dukkanin aboki yana koyi da abokinsa ne.
Aboki dole akwai abin da ya haɗa su da abokinsa. Al-arwahu junudun mujannada, fama ta'arafa minha italafa wa ma tanakara minha ikhtalafa. Su rayuka na ɗan adam, zuciya na ɗan adam, rai na ɗan adam kamar runduna ce da ake haɗa ta na yaƙi. Idan hali ya zo ɗaya, to za ka ga an samu haɗin kai a wannan rundunar da a tafi a yaƙi yadda ya kamata, a yi aikin da ake so. Amma idan hali ya sha bamban fa, ba za a yi aiki tare ba, sai an rabu. Sannan kuma shibhu shay'i munjazabun ilaihi, kowane abu yana jawuwa ne zuwa ga abin da yake kama da shi. Shi yasa mutum yana zuwa gari, in kai bako a gidanka, kar ka tambayi halinsa a garinsu ya yake, ba shi kwana 3, ran na ukun ko na huɗu, duk wanda ka gansu da shi to a can gida ma halin shi kenan. Saboda wannan ka'ida ta shibhu shay'i munjazabun ilaihi, al arwahu junudun mujannada, haka dan adam yake. Dan haka in mutum yana so ya zauna lafiya, to wajibi ne ya nisanci sharrin mutane, ya atazila shururin nas, ya nisanci sharrin mutane. Duk wanda in kai mu'amala da shi zai sa ka saba wa Allah ta hanyar shiga hurumin Allah ko na bayin Allah, to ka nisance shi. Duk sabon da kuka yi da shi ku rabu a rana. Sai ya ce, afa ukhbirukum bi sharrin nas, shin bana ba ku labari da mafi sharrin mutane ba? Qulna na'am ya rasulullah, muka ce muna so ya ma'aikin Allah. Qala, sai ya ce to alladhi yus'alu billah wala yu'tiya bihi, shine wanda za a roƙe shi don Allah kuma zai bayar don Allah ba. In kaga yana bajinta yana gwaninta, harka ce ta banza ta duniya, ta nuna wajen da za a yi almubazzaranci, a nuna isa, kar a ji kunya. Amma harkan addini kam a'a, taimakon wanda baya da shi ba zai iya ba. Duk abu mai amfani na alkhairi da zai yi taimako don Allah ba zai iya ba, amma zai kashe kuɗi a je a yi bajinta a waje na riya da aikin da babu lada. Bal ma wani aikin sai dai a ce saɓon Allah da a yi. Allah ya kare mu. Hadisi na ƙarshe a cikin babin, mala ya ce rawat Tirmidhi wa hasanahu an Abi Umamata an Uqbata ibn Amir qala qultu ya Rasulullahi man najatu? Qala amsik alayka lisanak wal yasa' baituk wabki ala khati'atik. Wannan hadisi Imam Tirmidhi rahmatullahi alaihi shi ya rawaici hadisin, kuma ya ce hadisi ne hasan, daga Abi Umama, shine Abi Umama al-Bahili, sahabi ne na manzon sallama radiyallahu anhu. Amma shi ma din ya samu ne daga Uqbatu ibn Amir. Shi ma Uqbatu ibn Amir ɗaya ne cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Qala, ya ce qultu ya Rasulullah, shi Uqba ya ce wata rana nace ya ma'aikin Allah, man najatu, wai wannan rayuwa da muke a duniya kan menene hanyar tsira? Me zan yi riko da shi in kuɓuta a wajen Allah, in yi rayuwar duniyan nan kubutacciyar rayuwa, kuma in yi nasara a lahira, in kuɓuta daga fushin Allah? Wannan wasiya ce mai matuƙar muhimmanci wanda ya kamata ababen da manzon Allah sallama ya faɗa masa nan, kowa daga cikinmu ya je yi wa kansa faɗa a kansu. Amma baka da mai maka faɗa, to gashi manzon sallama ya maka wasiya. In dai kana son tsira a duniyan nan da lahira, to ga hanyar tsira. Manzon sallama baya ruwa, tunda sahabinsa ne ya ce masa, manzon Allah, faɗa min wace hanya ce zan bi in tsira, wani abu ne zan yi riko da shi in tsira a wajen Allah. Manzon Allah kuma shine khairu nasihin, duk wanda zai maka nasiha a duniya manzon Allah ya fi shi alkhairi, domin shi zai maka nasiha ne baya buƙatan komai a wajenka, komai baya buƙata a wajenka. Me naka bashi? Allah ya masa komai. Kana so ka tsira, kana son kuɓuta, ya ce to abu na farko shine harshenka ka kame shi, ka iya shi, ka iya wa bakinka. Wallahi duk mutumin da bai iya wa bakinsa ba, ba abin da zai hana shi tafiya wutan jahannama. Wallahi babu shi. Duk wanda bai iya wa bakinsa ba, bai yi wa harshensa linzami ba, wallahi ba abin da zai hana shi tafiya wutan jahannama.
Ta haka manzo Allah abin da ya fara faɗa masa kenan, ya ce masa to amsik alayka lisanaka, ya ce ka iya harshenka, ka kame bakinka, kar ka yadda ana ga yayi na faɗan waɗansu kalmomi, ka san kalmomin nan cikinsu akwai izgili ko saɓan Allah, to ba kai a ciki. An zauna ana fashin baƙi akan wani, ba kai a ciki. Kalma ce ta alfasha, kar ta fito daga bakinka. Amsik alaika lisanaka. Manzo Allah ya ce masa ka iya harshenka. Wal yasa'aka baituka, sannan gidanka ya yalwace ka. Wannan wal yasa'aka baituka bi ma'ana fi waqtil fitna, a lokacin da fitina ta yawaita a cikin al'umma, in dai zaka fito cikin su, saban Allahnka sai ya fi da'a wa Allah yawa. To a wannan lokacin wal yasa'aka baituka, gidanka ya ishe ka rayuwa. Kana gida, in an kira sallah ka fito masallaci ka yi sallah, in ka yi sallah ka koma gida. Wani abu da ya kama ka buƙata na darura na rayuwa, ka fito ka je ka saya ka koma, shikenan. An ce an yi rasuwa, ka ji labari, je ka yi ta'aziyya, kar ka zauna. In ka yi musu ta'aziyya, an yi jana'iza, ka yi ta'aziyya, koma gida ka zauna, ba ruwanka. Mutane su yi ta har hayaniyansu, tunda dai a lokacin sun fi ƙarfinka, baka isa ka canza su ba. Kai in ka shigo sai dai kai ma ka ɓata a rububi, ka bi kai ma ka dulmiye a cikinsu. To wale sa aka baituka, a lokacin ka zamo mai zaman gida. Kamar da mai nuniya shi ma ya ɗauko saƙon da ke cikin wannan hadisi, ya ce wa kun jilsa baituka in sami'ta bi fitnatin, ka zamo mai zaman gida, ka koma zaman gida, rayuwa irin na mata a gida. Idan duk lokacin da ka ji fitina ta fito, idan har wani topic ya faɗo cikin mutane na tattaunawa, ta yadda duk inda za ka zauna wannan abin da a tattauna, kuma ka san tattauna abin ba alheri ba ne, to ka tare a gida kawai, ba ruwanka. In kana da shago ma rufe shago na wannan kwanakin. Ka nema wa kanka zaman lafiya, kar a zo a tattauna abin da ba alheri ba ne tare da kai. Sannan abu na uku ya ce masa wabki ala khati'atika, ka riƙa kuka akan laifukanka, ka riƙa zama kana tuna laifuffukanka, ka riƙa kuka. In kuka na hawaye bai yi ba, ka yi kukan zuci, ka yi nadama tsakaninka da Allah, ka yi ɗan da na sani a kai, ka yi jiwa zuciyarka da mutuwa ka yi kafin wannan lokacin da ya fi maka alheri. Wabki ala khati'atika, ka yi kuka akan kurakuranka. Duk mutumin da Allah ya taimake shi shagaltuwa da aibin kansa, to ba za ka tarar da shi yana zama yana hisabi wa mutane ba. Wallahi duk mutumin da kaga yana yawan zama yana tattauna laifuffukan mutane, to billahi lazi ya fi su barna. Sai da laifinsa ya gawurta, Allah ya mantar da shi kansa kafin ya zamo yanzu na mutane yake kallo. Amma duk mutumin da Allah ya azurta shi da zuciya rayayya, to shi kullum gani yake yi shi ya fi kowa gazawa a cikin mutane. Kullum ganin girman laifinsa yake yi. Shi fa mutum mumini kullum ɗan ƙananan laifuffukan da yake yi, yara zunubahu ka annahu qa'idun tahta jabalin ya khafu an yaqa alaihi. Shi kullum in ya tuna zunubansa gane yake kamar gashi nan ne a zauna a ƙasan wani ƙaton dutse, dutsen yana neman ya gangaro ya danne shi. Kullum gani yake laifuffukansa suna kamar za su danne shi ya halaka. Kullum a tsorace yake, yana neman gafara. Amma munafiki, in ji manzo sallama ya ce wa ammal munafiq, amma mutum munafiki, yara zunubahu, shi kullum ganin zunubansa yake yi, ka zubabin marra ala anfihi, kamar kuda ne ya zo Abin nan ɗinsa, faƙala biyadihi haka za, kawai haka da hannu. Shi kullum haka yake gani kawai, duk girman laifin da ya kawai haka, to Allah ya yafe mana, shi kenan, shi iya tubansa kenan. Baya taɓa tsoro da ganin hatsarin zunubinsa. Don haka waɗannan abubuwa guda uku, duk wanda Allah ya taimake shi a kansu, ya nazarce su, ya fahimce su, kuma ya zama kullum suna daga cikin ababen da yake auna rayuwarsa da su, to Allah ta'ala zai ba shi dacewa. Kiyaye harshe, idan fitina ta zo, ka ware daga cikin mutane, ka zauna a gida, ka keɓance, ba ruwanka da su. Amma ka fito shago, kar wani ya zo ya zauna a shagonka ya zo wannan hira. Yawwa, in ka gan shi ya zauna, ka buɗe Ƙur'ani ka kama karatu, dai tashi ya bar wajen. Dama shi ɗan ne ya zo da shi, dai tattara shi kuma su yi gaba. Yawwa, ko ka kama motsa baki ka ci gaba da tasbihi, yana hira baka ansawa, in yi gaji zai tashi, ka kori shedan. In kuma Allah ya taimaka, shedanin da yake tare da shi ka kora, shi ma ya koma tasbihin, kaga shi kenan an yi nasara kenan. Amma ba ruwanka. Sannan kuma kullum ka riƙa tunani kana kuka akan laifuffukanka don neman yafiya a wajen Allah Maɗaukakin Sarki. Abin da muka karanta muka dace da daidai, Allah muke roƙo ya sanya albarka a ciki. Abin da muka yi kuskure, tuntuɓen harshe, Allah ta'ala muke roƙo ya yafe mana. Allah ta'ala ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Allah ta'ala ya tabbatar da mu akan addinin musulunci. Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi ayyukanmu. Allah ya ji kanmu, ya yi mana rahama. Allah ta'ala ya datar da mu a rayuwa, ya datar da mu a mutuwa, ya kuma datar da mu a kwanciyar kabari. Allah ta'ala ya ba mu nasarar mutuwa, ya kuma ba mu nasara a ranar alkiyama. Allah ya rufa mana asiri duniyarmu da lahiranmu. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu da sauran 'yan uwan musulmi da suka rasu. Mu da muke raye muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta mana, ya sa mu cika da imani. Allah ya kare mu daga sharrin zunubanmu da munanan ayyukanmu. Allah ya albarkaci rayuwarmu da ta iyayenmu da malamanmu da zuri'armu baki ɗaya. Allah ta'ala ya taimaki shugabanninmu akan manufofi na alkhairi. Allah ya riko da hannayensu, ya ɗora su akan abin da zai zama alkhairi wa ƙasa da al'umma da addini baki ɗaya. ‘Yan uwan musulmi da ake gallaza musu a sauran wurare daban-daban, Allah ta'ala ya kai musu ɗauki. Allah ta'ala ya ba su mafita, ya ƙarfafe su, ya dawo musu da izza irin na addinin musulunci. Waɗanda suka mutu ciki, Allah ya karɓe su cikin shahidai. Mu kuma Allah ya ƙara kare mu da ba mu zaman lafiya, ya kuma ɗaukaka addininmu a garuruwanmu da duk inda muke rayuwa. Waɗanda suke taimakon addinin Allah a duk inda suke da ta kowane ɓangare na nau'in gudumawa, Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Allah ya cika musu ladan ayyukan da suke yi. Allah ya karɓi ayyukansu, ya musu tukuici da gidan aljanna. ربنا إننا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا إنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك إيمانا لا يرتد، ونعيما لا ينفد، ومرافقة نبيك محمد في أعلى جنة الخلد. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والله تعالى أعلم.